Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 11 ga watan Yuli shekara ta 2026 miladiya. Ana iya cewar an shiga kwanakin ƙarshe na gasar cin kofin duniya za ta inda ƙarshen mako mai zuwa ake sa ran cewar gasar za ta kammala gaba ɗaya. An riga an shiga matakin wasan kusa da na ƙarshe, kuma a tsakiyar mako ake sa ran cewar tabbas za a murza wasannin kusa da na ƙarshe, wasan ƙarshe ko a ƙarshen mako mai zuwa ranar Lahadi 19 ga watan Yuli na shekara ta 2026 da muke ciki. Ƙasar Sifaniya ta bi sahun ƙasar Faransa, inda yanzu ya tabbata cewar waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu za su gwabza a wasan kusa da na ƙarshe a gasar. Za mu dubi bayanai dangane da nasarar da ƙasar Sifaniya ta samu a karawanta da Belgium a gasar cin kofin duniya. In akwai bayanai, ka sani tabbas ƙasar Belgium ta yi rashin nasara bayan mai tsare ragan Thibaut Courtois ya fita, kuma Mikel Merino na ƙasar Sifaniya shigo daga benci ya tabbatar da cewa ya binne Belgium a wannan wasa. Za mu dubi bayanai har da kalaman Lamine Yamal a daidai lokacin da ƙasar ta Faransa take shirin tunkarar Sifaniya a wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kazalika a wannan rana da misalin ƙarfe 10 na dare kasan akwai karawar ƙasar Ingila da Norway a wato birnin Miami ta ƙasar Amurka, sai karawar Switzerland da Argentina da misalin ƙarfe 2 na dare, wato karawan da zai gudana a birnin Kansas shi ma ta ƙasar Amurka. Duk za mu dubi waɗannan bayanan har da bayanai da muke ɗauke da su daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Ciniki ya rushe a sansanin Manchester United tsakanin ƙungiyar ta Manchester United da Atalanta. Za mu dubi waɗannan bayanan, za mu dube su ɗaya bayan ɗaya a daidai lokacin da tawagar 'yan wasan Man U suka da atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Akwai bayanai kan makomar Alejandro Garnacho Chelsea, kazalika Arsenal. Bayanai suna ci gaba da Safa da Marwa kan yunkurin ƙungiyar ta Arsenal na cefano Bruno Guimaraes daga Newcastle United. Zaka ji waɗannan bayanan gabaki ɗaya. A sansanin Liverpool zaka ji bayanin da ke fitowa inda ɗaya daga cikin fitattun mahukunta a sansanin ƙungiyar ya ajiye aikinsa ya adabo da ƙungiyar. Muna ɗauke da bayanai daga cikin sansanin Barcelona tunda ta kulle yarjejeniya yanzu kam tsakaninta da Borussia Dortmund kan ɗan wasa Karim Adeyemi. Za ka ji waɗannan bayanan har da fatan da suke da shi kan Julian Alvarez da kuma bayanai kan makomar Ferran Torres, duka ɗan wasan gaba shi ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Boka ya iso. Boka ya iso kuma ya yi bayanai. Za mu ji kalaman Jose Mourinho, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, a daidai lokacin da ya kama aiki na shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Alhajin Allah, Boka ya iso, ƙwarai ko da gaske ba damuwa. Duk za mu dubi waɗannan bayanan har da ababen da mun faɗa ba ma duka za mu warware su a cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewar mun sanar da kai abin da yake tafiya yake dawowa yanzu haka a duniyar ƙwallon ƙafa. Gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ƙasar Sifaniya kamar da na faɗa ya tabbata cewar ta samu tikitin kutsa kai zuwa wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Za ta tunkari Faransa. Amma bayanin da ya karaɗe wannan karawa ɓangarori ne guda biyu kuma bayanai ne guda biyu. Akwai kalaman matashin ɗan wasa Lamine Yamal bayan karkare wannan wasan wanda za mu bar shi sai daga baya. Sai an zo kansa tukunna sai a yi maganarsa. Sai kuma bayani kan mai tsare ragar ƙungiyar ta ƙasar Belgium wato Thibaut Courtois. Alhajin Allah, na tausaya wa Courtois lokacin da ya fita a cikin wannan karawa da na gan shi yana zubar da hawaye, sai da na ji tausayinsa, don wannan yana iya kasancewa shi ma wasansa na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Courtois ya bayyana cewa ya gaya wa mai horas da 'yan wasan ƙungiyarsa ta ƙasar Belgium cewa zai iya tsayawa ya ci gaba da tsare raga a wannan kara, amma ba zai iya buga dogon ƙwallo ba, ka gane ai, sai dai kusa kusa. Duk wani ƙwallo da za a buga ba shi zai iya buga ba gaskiya, sai dai wani ya buga masa. Amma duk da haka a cewar Courtois, mai horas da 'yan wasan wato Belgium ɗin ya sauya shi a cikin wannan karawa duba da cewar yana ganin matsalar nasa ta yi tsauri ko shakka babu. Courtois ya ce ko na minti guda bai samu matsala da wannan sauyi da aka masa ba, kuma bai ji takaicin fitarsa ba a cikin wannan wasa, saboda a koma menene ƙungiya ce a mataki na farko, ba shi abin da yake so ba a cewar Courtois. Courtois ya bayyana cewar shi a ganin sa yana ganin lokacin da ake wannan wasan ya ji a jikinsa shine mutumin da zai iya taka birki ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya kamar yadda ya ta taka musu lokacin da ake taka wannan wasa. Courtois ya bayyana cewa bai sani ba.
Ko ƙasar Belgium za ta yadda zai yi hutun shekara guda idan a shekara ta 2027 murza wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin Euro, a shekara ta 2028 kuma ya murza wasanni a gasar cin kofin Euro, a cewar wato mai tsare ragar ƙungiyar ta Real Madrid da ƙasar Belgium, wato mai tsaron raga Thibaut Courtois kenan. Nace ai ka san dole Courtois ya bayani, saboda maganar gaskiya shine fitarsa shine abin da yasa aka ci su. Ba zan ɓoye maka komai ba, gaskiya zan ga maka. Mai tsaron ragar Man U sai da Lammens, ka san ba wanda ya kai ni san Lammens ɗin nan. Lokacin da Man U suka dage suna neman Lammens, suna neman Lammens, sai da nake kusa sai da Lammens, ni na kawo maka bayanai dalla dalla, nace tabbas wannan mai tsaron raga ne na gari, ka saye shi. Amma maganar gaskiya shine ya kwafsa a wannan wasan. Kwarai kuwa, yau mu ba ruwan in ka kwafsa zan faɗa. Ya kwafsa ƙarara a fili, mai tsaron raga sai Lammens na Manchester United ya kwafsa a wannan karawa. Saboda babu yadda za a yi ka tura ƙwallo ka dawo da ita cikin akwatin yadin ka na 18, kai tsammanin cewar babu wani ɗan wasa a wannan wurin da zai jika maka aiki. Gaskiya ba zai yi ba irin wannan babban wasan. Amma dole mu jinjina wa Pau Cubarsi shi ma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tunda shi ya taka ƙwallon a wurin ya ɗauko ta, mai tsare raga sai Lammens ta gagara tarewa, ya dawo da ƙwallon, shi kuma Mikel Merino ɗan ceto ya zo ceci ƙungiyarsa ta ƙasar Sifaniya, ya tabbatar da cewar ta shiga wannan wasa na wato kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Abin da nake so kenan, abin da na fata kenan. Ƙwarai kuwa, Sifaniyan na so su shiga wasan kusa da na ƙarshe, saboda fa tsakiyar mako mu kalli yadda ake taka wasa alajin Allah. Sifaniya da Faransa akwai ɗiban ƴan kallo. Ƙwarai kuwa da gaske akwai ɗiban ƴan kallo. To bayan tallafin da Senne Lammens ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, ya tabbata cewa ta shiga wannan wasan nan kusa da na ƙarshe, akwai muhawara da ake ta tafka, akwai muhawara da ake ta tafka da cewar ya kamata a bada bugun da kai sai mai tsaron gida. Rodri ya taɓa ƙwallo da hannunsa. Ya ce ai yanzu ya kamata a ce mutane sun gane, tunda an yi bayanin nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Idan ƙwallo ta taɓa jikinka, ta taɓa hannunka, wannan ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne. Idan ƙwallo kuma ya zama na cewar baka samu isasshen lokacin da zaka gyara jikinka ba, ta taɓa hannunka, ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne. Tunda an saro ƙwallon, ina ga akan Fabian Ruiz ne ai. Rodri yana tahowa, bai san Fabian Ruiz yana da ƙwallon nan a kansa ba, ya turo ƙwallon da ka ta zo ta bugi hannun ɗan wasa Rodri ta kuma fita, shikenan aka wuce wajen. To menene wannan? Bai samu isasshen lokacin da zai kira hannunsa ba, sai wani dogon zance zafi yana yi. Babu gun da kai sai mai tsaron gida a wurin, babu gun da kai sai mai tsaron gida. Ƙwallo ce aka fitar da ita ta hanyar da ya dace, kuma halastaccen ƙwallo ƙasar Sifaniya ta fitar, babu bugun da kai sai mai tsaron gida ko na minti guda. Amma maganar gaskiya, kamar yadda muka yi tsammani a cikin wannan wasa, Sifaniya mun yi tsammanin za ta mamaye karan, kuma ta mamaye wasan. Mun yi tsammanin za ta fi taka rawa fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar Belgium, kuma ta fi ƙasar Belgium taka rawar gani a cikin wannan kara, ko shakka babu. Amma ka san me burgen da Belgium ɗin? Yanda suka tare gidansu. Dan ka san su ma a wannan gasar abin da suka dinga shi ne su aka dinga ba ƙwallo, suna ƙoƙarin kai hare-hare, suna ƙoƙarin zura ƙwallo ragar abokan kara. Amma a wannan karan sun ci sa'a ƙwarai ku da gaske, sun samu wanda suka fi su riƙe ƙwallo, sun samu waɗanda suka mamaye wasa fiye da su, amma duk da haka ba a ci mutuncinsu ba, ba a ci zarafinsu ba. Hasali ma kuskure da mai tsaron ragan su shine abin da yasa aka zara musu ƙwallo a cikin raga. Ƙwarai ku da gaske, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium, wannan salo da suka yi amfani da shi na tare gidan ya taimaka musu wajen ganin cewa sun kare mutuncinsu, amma kuma ya rage musu ƙarfi na a ɗauki ƙwallo a tafi da ita a je ƙoƙarin zara ƙwallo a raga, a yi ƙoƙarin haɗa damarmaki. Ba su haɗa wasu isassun gamsassun damarmaki wanda za su kawo musu sakamako ba a cikin wannan wasa. Gaskiya ba su haɗa ba ko na minti guda. Kuma kaga dabarar da ya shi ne Jeremy Doku da ya sanyo farko, Doku ai ya dawo baya ne, to don haka ana tara musu nauyi a ɓangaren sa shi da lamba ukun ƙungiyar ta Belgium. Ƙwarai kuwa, to daga baya sai mai horaswa ya tura shi ke masa ya ƙara gaba. Wannan gaban da ya tabbatar da cewa Pedro Porro babu yanda iya, dole ya tsaya da shi. Kaga ba zai taimaka Lamine Yamal wajen ganin cewa sun ƙara nauyi a wannan ɓangaren hannun hagu ko ɓangaren hannun dama na ƙasar Sifaniya hagun Belgium ɗin ba. Ba zai yi ba. Saboda me? Saboda ai in ka dubi lissafin za ka ga cewar in dai mutum ɗaya ne, aikin zai zo da sauƙi wa lamba uku. Musamman idan kai la'akari da cewar har yanzu Lamine Yamal bai fara taka wasa a matakin 100% ba wannan gasar. Har yanzu bai fara ba. Mintuna 45 farko dai ana cewa tabbas ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙarin tabbatar da cewar abubuwa sun faru. Amma a mintuna 45 na biyu na wannan karawa, Lamine Yamal ɓacewa ɓat, ina ga maka. Wallahi ɓacewa ɓat. Shi yasa na ji mamaki da na ga shi ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa cikin wannan kara. Na ce to yanzu su Umar Mu'az sun samu abin faɗa kenan.
Sun samu abin faɗa, duk da shi lamarin Man U ya sa ba mu yi maganar ƙasar Sifaniya ma da shi ba, ya ce wai na je ni ne wai babu su hannu a cikin lamarin Man U ko nake masa ba Man U, Man U me mu sani ba kan Man U, kai ka rabu da shirman su lalala, ka rabu da shirman su. Amma Lamine Yamal tabbas ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a cikin wannan kara, wanda ni fa a nawa ganin Mikel Merino shi ne ba da muhimmiyar gudunmawa, ya kamata a bashi wannan kyauta. Amma ka san me? Merino ya shigo daga benci ne, amma kuma tambayar shi ne, shin wane ne ya yanke hukunci akan wannan kara? Merino ne. To amma abu da ake jefa ƙuri'a, baka isa ka yanke hukunci akai ba, sai dai ka jira ka ga sakamakon da zai fito daga ƙuri'un da aka jefa. Yawa, ƙuri'a aka jefa, bayan da ka iya, inda ƙuri'a ne shikenan, shi ya ci ƙuri'un, magana ya riga da ya ƙare, sai a bashi kyautarsa, sai a bashi kyautarsa. Amma ka san me? A wasan da za su buga da Faransa ko, a nan ne Yamal ya kamata ya tashi ya taka rawar da zai lashe kyautar gwarzon ɗan wasan da ya kamata a ce a lashe. Kyautar gwarzon ɗan wasan da bai kamata a musu ba, duk da na fahimci bayanin cewar yaro ne, kuma ni ne kullum ma nake nanata muku. Shekararsa 18 ne kawai, amma kuma rawar da yake takawa da irin bayanan da yake yanzu haka a shirin tunkarar wannan karawa, za ka yi tsammanin cewar akwai wani shiri da yake da shi na musamman domin ganin cewar ya ba da gudummawa muhimmiya wa ƙasar Sifaniya a wannan wasan da za su murza a tsakiyar mako mai zuwa. Maganar gaskiya shine tunkarar ƙasar Faransa, in har za ka buga da su, tabbas musamman ita ƙasar Sifaniya dole sai ta inganta ɓangaren 'yan wasan ta na gaba, sun tashi sun tsaya sun yi ƙwallo kamar suna da aniyar buga ƙwallo, ba wai su yi ƙwallon bana ƙwallo ba kamar yadda suka dinga yi a wannan gasar ba. Har yanzu wasa ɗaya ne ba suka buga ƙwallon da suka gamsar wajen zura ƙwallaye a raga. Kullum jira suke Yamal ya tashi wani abu, kullum shi ake jira. Yanzu ne da baya yi, musamman ɓangaren zura ƙwallo a raga, sai Mikel Merino shigo zura ƙwallon a raga, sai kaga an samu sauƙi ta maganar samun sakamakon wasanni. To karawa da Faransa, karawa da Faransa ƙofar kuskuren ɗan ƙarami ne. Duk mallakin ƙwallon da kake da shi, dole ka tabbatar da cewa ka yi amfani da damar da ka samu a cikin wannan wasan. In ba haka ba, wallahi su 'yan wasan gaban su hukunta ka za su yi, na ga maka. Hukunci za ka karɓa na musamman. Lamine Yamal, kamar da na gaya maka, ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa, wanda wannan kyautar ta ba shi dama ya gane da manema labarai ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasan su na gaba, wasan kusa da na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Yamal ya bayyana cewa kowa tsoron tunkarar su yake, har yanzu ba su samu ƙungiya guda ɗaya da suka yi fito na fito da su a cikin wannan gasa ba. Yace kowa kwanciya yake a gida sai jira, sai ce to shi yasa suke shan wahala wajen ganin cewa sun zara ƙwallo a raga. Yace to wallahi wasan ku da Faransa, in kuka bari wai suka ce muku sun kwanta muku a gida ma jiran ku suka yi. Bari za su yi su ɗauki ƙwallo a guje a guje su tafi su je su guguje ku su cinye. Wallahi na ga maka, ni ba nan ba ne damuwa na a kalaman Lamine Yamal. Bari ka ji inda rikicin yake. Lamine Yamal ya bayyana cewa idan akwai wata ƙungiya da ƙasar Faransa za ta ji tsoro a wannan gasa na cin kofin duniya, ƙasar Sifaniya ne. Abin da ya faɗa kenan, ya ce kowa ya sani lokaci na ƙarshe da suka tunkari junansu, ƙasar Sifaniya ita ta kori Faransa a wannan wasan da suka buga kuma suka doke su. Yamal ya bayyana cewa yanzu da ake ta bayanin Faransa za su shiga wasan ƙarshe na uku a jere, ya ce to tabbas ɗayan biyu ne, ko su shiga wasan ƙarshe sau uku a jere, ko kuma ita ƙasar ta Sifaniya ta doke ƙasar Faransa sau uku a jere. Yace to ai kaji, ƙwarin gwiwansa ya burge ni, amma kuma irin waɗannan kalaman su suke tada ƙwarin gwiwa, su tada kuzari, su saka 'yan wasa na ɗaya ɓangaren ba su shirya taka wata rawa ba ma ka farfaɗo da ruhinsu gaba ɗaya, sashi su yi ƙwallon da ba su iya ba. Sun manta ba, wataƙila babu wanda a cikin su yake lissafin sun doke musu biyu a jere. Babu, amma kai yanzu ka da wannan bayanin cikin zukatansu, kai sun ci musu biyu ba, ba za a yi na uku ba. A sun ci musu biyu ba, gaskiya ba za a yi uku ba a jere yanzu kam ba zai yi ba. Oh, ba ko ba za mu ji tsoron ku ba, dole mu ji tsoron ku, to shikenan. Billahi lazi na ga maka, to irin waɗannan irin kalaman da ya lokacin da ake shirin tunkaran wancan wasan hamayya na El Clasico kenan. 'Yan Madrid suka fusata, suka tashi aka yi ta ƙwallo da gaske, aka samu aka duke su, an tashi a wasan kowa shi ke tunkara. Wani lokacin ba amfanin jan wani hankalin, ba amfanin yin wani bayani, shiru kawai ake, musamman irin wannan lokacin da ka sani ƙasar Faransa nan suna da 'yan ƙwallo da suke taka wasan da an bayyana cewar ba sa jin tsoron kowa. Har kai yanzu ka fito kana bayanin in ba za su ji tsoron kowa ba su ji tsoron kowa. Ba Yamal, ba Yamal, saboda Allah kun doke su sau biyu a jere, kake za ku musu sau uku a jere. Ƙwarin gwiwan yana da kyau fa, amma wannan bayanin bayani ne da ake yin sa a cikin gida, ba a bainar jama'a ba. A cikin gida ake, saboda yanzu kamar yadda ga maka, ka riga ka farfaɗo da ruhin ɓangaren ɗaya ɓangaren ne ba. Ka gaya musu cewar mun doke ku sau uku, ai mun doke ku sau biyu, yanzu ma na uku za muku. Za su ce su kuma ƙarya kake. Ba zan manta ba, akwai wani lokaci, ina ga shekara ta 2018 19.
17, 18, 19, a wannan lokacin akwai wani lokaci da Manchester United ta tasa Arsenal a gaba. Jesse Lingard in ya ci zai je ta rawa. Ina ga maka. Akwai wani wasa da suka buga a gasar cin kofin FA a wannan lokacin zuwa Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar Solskjaer da ya zo, Man U suka tasa Arsenal a Emirates suka doke su. Lingard da ya sha ball sai ya rawa. Da aka tashi da ya je shafin sa na Instagram sai wallafa hoton sa yana rawa, sai ya rubuta "dance floor". Dance floor yana nufin kamar wani waje ne kawai da ake taka rawa a wajen, yana nufin kamar wani ƙasa ne kawai da ake zuwa, wani wuri ne da ake zuwa kawai don a taka rawa. Ka gane, kaga ya cika musu magana. To wannan abun sai ya zama da cewa ya kasance ƙwarin gwiwan tawagar 'yan wasan Arsenal lokacin da suka tunkari wasa da za su buga da su a gasar ajin Premier na biyu. Da aka zo Emirates ɗin an kai ƙwallon da Arsenal suka yi ko suka doke Man U, ga biyu ne ma suka musu. Da aka tashi a wasan, kowa maganan wannan dance floor ɗin kawai ke a cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin. Kaga wannan shine abin da ya ba su ƙwarin gwiwa suka tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, wacce suka tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, suka sallame Man U kai suka sallame su a wannan gasa. A wannan karawa da suka yi suka doke su. Ƙwarai kuwa. To shine lissafin wani lokaci ba amfanin yin wani abin babu ka shiru musamman a irin wannan muhimmin lokacin. Amma bari mu gani, bari mu gani. Wato ni na san a tawagar za ka ji rahoto kafin a tunkari wannan wasan a ce kalaman Yamal sun ƙara ƙwarin gwiwa wa 'yan wasan ƙasar Faransa. Za ka gani yayi. Muna nan da kai mu je zuwa. Za ka gani yayi mu je zuwa. A to shi ne dai yanzu kan ana iya cewar magana ya riga da ya ƙare, inda Sifaniya ta samu tikitinta, ita ma ƙasar Faransa ta samu tikitinta, sai dai mai takon tsakiyar mako mai zuwa. To wasan kusa da na ƙarshe na biyu da ake tunanin zai gudana, waɗannan jerin ƙungiyoyi guda huɗu su ne za su fito mana da ƙungiyoyi guda biyu daga cikinsu domin ganin cewar mun samu wasan kusa da na ƙarshe na biyu don mu sani waye da waye za su tunkari junansu. Akwai karawar Ingila da Norway da misalin ƙarfe 10 a birnin Miami kamar da na faɗa. Akwai karawar ƙasar Switzerland da Argentina da misalin ƙarfe 2 na dare sanyin safiyar Lahadi kenan a birnin Kansas da ƙasar wato Amurka. Ingila wasan ta ƙarfe 10 kamar yadda na gaya maka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ƙungiya ce wacce yanzu haka ta saki jiki tana kuma baza capacity a gasar cin kofin duniya. Amma duk da haka mai horas da 'yan wasan ƙasar Norway ya bayyana cewa in ji har 'yan wasansu za su taka rawar gani a mataki na farko kamar yadda suka saba a wannan gasa na cin kofin duniya, to lallai fa lallai ne za su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Da na ga waɗannan kalaman nasa kawai sai na fashe da dariya, nace mutumin nan bai san zuwa za su tunkara ba. Wallahi kuwa bai san zuwa za su tunkara ba. Maganar ga Ingila ne ba. Da Ingila za ka buga, Ingila da suke da tsakiyar filin su ya ninka kuɗin tawagar ƙungiyar ka gaba ɗaya kuɗin da aka saye su. Erling Braut Haaland ma nawa aka saye shi gaba ɗaya? Shi da Odegaard ba su kai fan miliyan 100 ba. Odegaard 35 ne Arsenal suka saye shi lokacin da suka saye shi. Haaland kuma zuwansa City fan miliyan 60 ne naka. To kaga ana maganar 94, su biyu ma ba su kai fan miliyan 100 ba. To tsakiyar filin ƙasar Ingila kawai ana maganar fan miliyan 335. Ba kuɗin ba ne ke buga ƙwallon, amma wannan yana nuna maka irin bambancin nagarta da ke tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu ne kawai. Ƙwarai ku da gaske. Kuma a ce mai horaswan da yake bayani dangane da ƙungiyarsa a wannan matakin, kuma ƙungiyar an zira mata ƙwallo 9 a cikin wasannin da suka buga, nace to ai ka siyo kanka rikici ne ma. Tunda ƙungiyar ka ba sa iya tare gida, ba wata ƙungiya da za ta ce an zira mata ƙwallo 9 kuma suna iya tare gida da kyau. A wannan gasan a wasanni guda nawa da suka buga gaba ɗaya zuwa wasa biyar, uku a rukuni, biyu zagaye na 16 da zagaye na 32. Yanzu wasan kusa da na ƙarshe, amma ana maganar wasa shida ne ba. A wasa shida an zira ma ƙwallo 9. Kana bayanin cewar in ƙungiyar ka ta taka rawar gani a matakin farko za ka samu nasarar doke ƙasar Ingila, su kuma Ingila ya su kalmasa kafa kawai ya su kalle ku. Ya su kalle ku kawai ku ƙwallo, sai abin da kuka ce, sai abin da kuka yi, sai kuma su rabu da ku. Kuna cikin rikici, ba ku san suwa za ku tunkara ba ne, amma bari a haɗu sai mu ga yadda abin zai kasance. Ƙasar Ingila ƙungiya ce wacce take da 'yan ƙwallo mabambanta masu nagarta daban-daban, wanda tabbas a kodayaushe kana iya sako kowanne daga cikinsu ya shigo ya sauya ma wasa, kamar yadda Sifaniya take da 'yan ƙwallo iri-iri kala-kala ita ma waɗanda take saka a lokuta daban-daban suke shigowa kuma suke yanke hukunci a wasanni a lokuta iri-iri. Na ga maka haka suke. To ƙungiyoyi ne daga manya-manyan gasanni guda biyu wanda ake ji da su a duniya, gasar Premier da gasar La Liga. Rabi da kwatan 'yan ƙwallon daga waɗannan gasannin suka fito. Sosai ma kuwa Ingila mun kalle ta a karawanta da Mexico, wanda a wannan karawan wasan ya gamsar, wasa ya daɗi, an taka ƙwallo duk da ƙalubalen da Ingila ta fuskanta. Ana ta ƙorafi na maganar yanayin zafi da ke wannan ƙasa na wato Amurka, ana maganar za a yi ruwa da walƙiya, za a yi guguwa a wannan, amma duk da haka Jude Bellingham da shi da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Ingila suka taka rawa kuma suka samu nasara duk da an ba su jan kati a cikin wannan kara. Ingila ƙungiya ce wacce tabbas a wannan gasa na cin kofin duniya a tarihi ba ta taɓa mallakar ƙwallo mafi ƙaranci kamar da ta mallaka a karawan da suka yi a gasar cin kofin duniya da Mexico ba. Gane irin wahalar da suka sha kenan. Amma duk da haka sun fito da nasara saboda suna da isasshen nagarta a ɓangaren 'yan wasan gaba da ya ba su wannan nasarar cikin kwanciyar hankali. Amma kuma su ba akwai rikici a gaban su. Misali ce maka haka, lokuta guda uku na ƙarshe da suka gabata wanda Ingila ta yi adabo da gasar cin kofin duniya, lokuta ne waɗanda suka kasance ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta tunkari ƙungiyoyi daga yankin nahiyar Turai kuma suka sallame ta. Yace kuma fa tun da aka fara gasar ba su tunkari wata ƙungiya daga nahiyar Turai ba. Inda rukunin su zuwa ne, rukunin su Panama, Ghana, ina ne ma ni Croatia, to sun dudduke Croatia da ta fito daga nahiyar Turai. Sun zo wasan zagaye na 32 sun doke Congo. Sun shiga wasan zagaye na 16, wasan su da ya gabata sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mexico. To sai ma kuwa yanzu ga su ga wata ƙungiya daga yankin nahiyar Turai. Norway ƙungiya ce wacce a daidai wannan lokaci, eh ƙwarai ku da gaske, a daidai wannan lokaci ba ta taɓa samun nasarar doke ƙasar Ingila a gasar cin kofin duniya ba. Hasali ma ƙungiya ce wacce ita ma ba ta taɓa samun nasarar doke wata ƙungiya daga yankin nahiyar Turai ba a gasar cin kofin duniya. Na ce to fa, inda ai wasan su zagaye na 16 sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ne ma suka buga da su a zagaye na 16 ba Brazil ba, Brazil suka doke a zagaye na 16 tabbas. Kaga Brazil ma daga yankin nahiyar Turai ta fito, ko rukunin su sun buga ne da su waye ne kan dai san sun doke Cote d'Ivoire tabbas a zagaye na 30. To kaga su ma in haka ne ba su buga da wata ƙungiya daga yankin nahiyar Turai ba. Hasali a wasannin su guda huɗu da suka gabata da ƙasar Ingila ba su ma zira ƙwallo a ragar ƙasar Ingila ba. Yace to yanzu kan fa akwai Erling Haaland wanda a wannan gasa na cin kofin duniya ba wani ɗan wasa da ya kashi amfani da damarmakin da ya samu, inda ya amfani da damarmaki kashi 39 cikin 100 da ya samu a wannan gasa na cin kofin duniya a harin zira ƙwallo aƙalla 15 da ya sha gaban duk wani ɗan wasa wanda yake da harin zira ƙwallo aƙalla 15. Nace to sai ku shirya. Marc Guehi ya san Erling Haaland, suna atisaye tare da shi a sansanin Manchester City, zai ba da lagonsa. Haka zalika John Stones. Stones ma yana nan kuma ya san lagon ɗan wasa Erling Haaland tunda duka tare suke buga wasanni a sansanin atisayen Manchester City, suna shirin tunkarar jerin ƙungiyoyi. Sosai mako, amma yanzu kowa zai buga wasa ne a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙasarsa na daban, don haka sai an jajirce. Za mu jira mu ga kalaman mai horas da 'yan wasan ƙasar Norway ɗin, shin zai tasiri ko ba zai ba, tunda ya bayyana cewar ai in dai 'yan wasan sun taka rawar gani a matakin farko za su samu nasara, su kuma in Ingila ko sun taka rawa a matakin farko ko ba su taka ba ma ba ruwansa, kuma duk da haka sai sun doke su. Kazalika da misalin ƙarfe 2 na dare kamar yadda na gaya maka, sanyin safiyar Lahadi, birnin Kansas, Argentina za ta yi ƙoƙari na ganin ta samu tikitin tunkarar ɗaya daga cikin Norway ko Ingila a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Abin da yake damuna da tawagar ƙasar Argentina shine gwagwarmayar da suke a wasanni. Gwagwarmayar da suke a wasanni, haye rijiya da bayan yayi yawa. Haye rijiya da bayan yayi yawa. Ka gane ai, wata rana in kana haye rijiya da baya tabbas za ka faɗa. Ba a taɓa tabbata kullum ana haye rijiya da baya, akwai ranakun da ake samun gamsasshiyar nasara. Ka gane ai, ka haye rijiya da baya a karawa da Cape Verde, ka haye rijiya da baya a karawa da ƙasar Masar duk kai kaɗai. To wata rana fa idan ka zo haye rijiya da baya da tabbas ko tuntuɓe ne za ka yi sai ka faɗa. In kuma ka faɗa shikenan an tara maka ruwa a zuciyarka kenan. Sosai. In ka faɗa ruwa ya taru a zuciyarka ka halaka. Ƙwarai ku da gaske. Amma kuma duk da haka Argentina yanzu sun samu nasarori a wasanni 12 a jere a dukkan gasanni. A gasar cin kofin duniya kuma wasa 11 kenan ba a samu nasara a kansu ba ko na minti guda. Don haka dole su dage gaskiya. Dole su dage. Ana tafiya ne gasar tana ƙara ɗaukar ɗumi, ana tafiya ne gasar tana ƙara kyau, ana tafiya ne tsammani yana ƙara ƙaruwa, kuma ana tafiya ne rashin nasara idan kai shi takaici zai kashe ka. Sosai ma kuwa. Ƙasar Switzerland ƙungiya ce wacce bata taɓa samun nasarar doke ƙasar Argentina ba a wasanni guda bakwai da suka fafata. Yanzu suna ƙoƙari ne na ganin sun ma samu tikitin su na wasan kusa da na ƙarshe na farko a gasar cin kofin duniya a tarihi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske. Ka san yanzu bayanin shine su ƙasar Switzerland sun samu nasarar wato lashe rukunin su ma a gasar cin kofin duniya. Sun samu nasarar doke Algeria da ƙasar Colombia akan hanyarsu ta zuwa wannan matakin. Kuma suna da gogaggen mai horaswa. Mai horaswansu gogagge ne, ni na san fuskarsa a wani wuri, amma da na bincika na ga tabbas na san shi. Murat Yakin sunansa, tabbas Murat Yakin. Na san shi.
Horaswa ne wanda ƙungiyarsa ta fi ta'allaka akan ɓangaren yadda za ta dinga tare gidanta da kyau, ba wai yadda za ta dinga kai hare-haren zira ƙwallo ba. Kuma har yanzu a wannan gasa na cin kofin duniya babu wata ƙungiya da ta shiga gaban ƙasar Switzerland a gasar cin kofin duniya, wanda hakan ya nuna maka cewa aikin da suke suna cin riban sa kenan. Tun da dama babban damuwar shine su tare gidansu, kada su bari a zira musu ƙwallo. Ƙwarai kwa, babban damuwar kenan. Tun daga wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ma haka suke tafiya har suka kai ga wannan matakin ƙwarai da gaske. Yanzu idan suka samu nasara a wannan wasa, za su ƙoƙari na ganin sun buɗe sabon shafi ne a tarihin ƙwallon ƙafar ƙasar Switzerland ɗin gabaki ɗaya. Gashi suna da 'yan wasan gaba masu zafin nama, Eduardo Vargas, Breel Embolo, akwai Granit Xhaka da Ndoye da kuma Freuler. Duka 'yan ƙwallo ne wanda mun san su kuma muna kallon su a nahiyar Turai. Tabbas za a yi tsammanin cewa za su yi wani abin kirki wannan tawaga na ƙungiyar su ta ƙasar Switzerland a wannan gasa na cin kofin duniya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai, mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa, inda tabbas bayani ya kammala a gasar cin kofin duniya a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa su kaɗai da ruɗu a yi tufka a yi warwara. Ƙwarai kuwa da gaske, yanzu ma an tafke kuma an warware. Umar Ma'az ya ce wai laifi ne, wai ni na saka ku gaba? Nake masa a haka kuke, dama mun sani ne shi yasa haka kuke, yau haka kuke. Amma fa yanzu ya tabbata cewa ɗan wasa Ederson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, yarjejeniyarsa zuwan sa Manchester United ta rushe, yarjejeniya ta ruguje gaba ɗaya. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta an bayyana cewa bayan rushewar wannan yarjejeniya, tunda Manyu ta gaya musu bayan wannan gwaje-gwajen lafiya da suka ƙarisa yi masa, yarjejeniyar ta rushe saboda suna ganin akwai matsala a lafiyarsa, don haka ba zai yi ba. Su Atalanta sun ce su sun yi imanin cewar ɗan wasan su lafiyarsa ƙalau, kuma suna maraba da dawowarsa hannu biyu, za su karɓe shi domin ganin cewar ya dawo ƙungiyar su ya ci gaba da taka musu wasanni kamar yadda bayanan suka tabbatar. Yace amma tsaya, ina ma'aikata a cikin sansanin Manyu masu bincike, me yasa ba ku binciko wannan abin tuntuni ba? Kun ɓata kanku lokacin haka ne, kun ɓata kanku lokaci. Yanzu kaga an bar ku da aiki, kuna buƙatar ƙarin 'yan wasan tsakiyar mutum biyu a cikin makonni 7 masu zuwa. Sosai ma kuwa, a cikin makonni 7 masu zuwa, tunda a bayanan da kuka fidda kun ce tabbas alƙalumar ƙididdigan ku sun tabbatar muku da cewar Ederson shine mutumin da ya dace da wannan al'amarin. Sosai ma kuwa, amma yanzu a gwaje-gwajen lafiya an gano cewar akwai sauran rikici. Inda dama ai ka san mun yi bayanin yana ɗauke da wani rauni wanda ake tsoro na cewar raunin idan har ya munana, tabbas yana iya zama cewar Ederson ɗin ba zai iya ƙara taka wasa wa Manchester United ba, yana iya kaiwa shekara guda ma bai ƙwallo ba. Shi yasa suka yi duba na tsanaki na musamman, suka gani shi wannan kasadar tafi ƙarfin mu. Saboda me? Saboda akwai Manuel Ugarte, yanzu haka shi ma yana jinyar shekara guda a cikin sansanin ƙungiyar. Ba amfanin a ƙara wani wanda zai zo ya jinya kuma duba akwai wanda yake jinya irin wannan gurbin. Dan haka wanda ka mai da kuɗinka ka lissafa ka gani shin yaya ne abin zai kasance kawai. Sosai ma kuwa, shin yaya ne abin zai kasance? Yace to wannan wallahi taimakon Manyu ma yake wani ɓangaren, in ga ma gaskiya. Dan a ce ka tara Santos da shi da Ederson a lokaci guda tawagar ƙungiyar ka, ai ka kwafsa. Ka kwafsa. Amma yanzu da ya tabbata cewa shi Ederson ɗin ba zai samu ba, kaga ya buɗe musu ƙofa na su gyara kuskuren su kenan. Ya buɗe musu ƙofa. Kaga ko da Manu Konan nan suka saya, tabbas ya fiye musu, saboda shi wani ɗan ƙwallo ne da yake da bambanci da ɗan wasa Ederson da kuma Andre Santos ɗin. Sosai ma kuwa, muna kallon sa a gasar cin kofin duniya kullum. Muna kallon sa a gasar cin kofin duniya. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Shi ma Andre Santos ɗin ana sa ran cewa nan ba da jima ba Manyu za ta tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasanta, tunda ya kammala dukkan wasu gwaje-gwajen lafiya da ya kamata a ce yayi, ya kuma rantaba hannu akan kontragin sa. An bayyana cewa har ma zai sanya riga mai lamba 17 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Na ce to Manyu da yanzu shikenan, akalla sun samu sauƙi. Santos ɗin ne shi kaɗan sa. Yanzu na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suna dakon su ga shin wane ne za su ci falo, duk da mutane suna ta bayani har yanzu ana ta ƙoƙari na ganin an gamsar da mu cewa eh, ɗan wasa Andre Santos ɗan ƙwallo ne mai kyau. Nace amma tsaya, a Chelsea ma dai akwai mai sunan shi Enzo Fernandez yake son barin ƙungiyar. Me yasa ba zai jira Fernandez ya bar ƙungiyar shi ya karɓi gurbin Fernandes ɗin ba, tunda gurbi ɗaya da gaske buƙata ne? To shine dai, in har yana da kyan da gaske kenan fa, in har yana da kyan da gaske kenan fa. To amma bari mu jira. Har yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba wani bayani da yake ƙara fitowa a kasuwar musanyar ɗan wasa bayan dawowansu atisaye. Mun ga su Mason Mount, Luke Shaw, Joshua Zirkzee duk sun da atisayen ƙungiyar tare da mai horaswa Michael Carrick. Yake to yanzu tsaya, da wannan tawagar ne za ku tunkari sabuwar kakan wasan aji yaƙi su Zirkzee.
Zirkzee ma da rabon zai buga wasa wannan ma ya manta dan bala'i. To shi ne United ɗin an tabbatar da cewa tana bibiyar lamarin ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest lamba ukun su. United ɗin an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa na cewa tana iya mallakar wannan ɗan wasa, amma kuma fa farashin ɗan wasan an bayyana cewa shine abin da zai kasance wanda zai yanke hukunci shin United za ta yi yunƙura ta ɗauko wannan ɗan wasa ko abin ba zai yi ba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Shi ma Nico Williams an bayyana cewa yanzu haka yana yarjejeniya ne na sabunta kontragin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta United da sunansu Nottingham Forest, amma wannan ba'asi da ya fara fitowa ya sa ya ɗan dakata tukuna, yana jira ya gani shin ya ne abin zai kasance, yana dakon ba'asi ya gani shin ya ne labarin zai kasance. Za mu jira mu gani. Kazalika a cikin sansanin Chelsea, Alejandro Garnacho yanzu an bayyana cewar jami'in sa yana nan yana tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda yake ƙara bayyana aniyarsa na ganin cewar ɗan wasan ya samu ƙarin mintunan taka leda ya sake yunƙurin barin wato Chelsea. Fabrizio Romano, rahotanni daga bakinsa sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma ƙungiya ce wacce take son ɗaukan Garnacho yanzu haka a yarjejeniya na aro, inda ake bayyana cewar shi ma Garnacho ƙofarsa a buɗe take na ganin ya dangana birnin Rome ta ƙasar Italiya ya koma taka leda a wannan ɓangaren. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu mu kutsa kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda akwai bayanai tare da wato Liverpool da kuma rahotannin da muke ɗauke da su Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙasar Sifaniya. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal ta riga ta ƙulla yarjejeniyar albashi da kontragi tare da ɗan wasa Bruno Guimaraes kamar da ka sani, tunda ai bai isa dama ya tunkari Newcastle United ya ce musu yana son barin ƙungiyar kuma ga ƙungiyar da ke son zuwa, ba tare da ya tattauna da ƙungiyar da ke son zuwa ya samu tabbacin cewa ƙwarai da gaske suna buƙatar sa kuma za su ɗauke shi ba. Ba zai yi ba, dama bai isa ba, saboda sai kun riga kun zauna da ƙungiyar da kake son ka dangana ne, kun gama duk wani bayani kafin ka tunkari ƙungiyar ka ce mata to fa kai fa ga inda kake son zuwa fa, yawa kai fa ga inda kake son zuwa. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Kuma ka san abin da yake ƙara tura abin nan shine ko shi Bruno Guimaraes yana so ne ya dangana birnin London, ya aiki tare da mai horaswa Mikel Arteta, ya taka leda a gasar cin kofin zakaru, ya zama na cewar yana da aniya kuma na lashe kofuna a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To ka ji fa shi kaɗai yana so ya koma birnin London, aiki tare da Mikel Arteta, taka leda a gasar cin kofin zakaru, aniyar lashe kofuna, abubuwa har guda huɗu shi kaɗai. Abubuwan da suke sa shi yake ƙoƙarin tursasawa Newcastle ta cefar da shi kenan zuwa Arsenal. Ce to wannan dai gaskiya imaninsa ya riga ya ciki. Ku sayar da shi kawai shine rufin asirin ku. A imaninsa yana Arsenal, rayuwarsa duka tana Arsenal yanzu, birnin London kawai shine babban damuwarsa inda yake son dangana kenan a halin yanzu. Kwarai ku da gaske bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya yanzu na ganin ta shiga tattaunawa da Newcastle United domin ta ɗauki ɗan wasa Bruno Guimaraes a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Arsenal ta shirya biyan kuɗi fan miliyan 65 domin mallakarsa, amma fa Newcastle an ce duk da haka za su gyara zama su tsaya tsayin daka su ce lallai lallai duk tsiya duk bala'i lallai sai dai a biya su 85 zuwa 90 kafin su ci faɗar. 85 ne zuwa 90 kawai kafin su ci faɗar. Yace to ba ku zo da niyyar sayar da shi ba gaskiya. Ba ku zo da niyyar sayar da shi ba. Shi dai an ce baya son rashin kunya. So yake a lallaɓa abin a hankali a hankali don a samu biyan buƙata. So yake a lissafa abin cikin rufin asiri, kowa asirinsa a rufe a zauna lafiya. Yawwa, kowa ya samu abin da yake buƙata shikenan, kowa ya tattara kayansa ya ba da wuri, saboda yana ganin Newcastle ɗin ta masa halarci. Ta kawo shi ƙasar Ingila gasar ajin Premier, ya buga mata wasanni, ya taka rawa, kuma a nan ne Arsenal ita ma ta gan shi ta kuma tabbatar da cewa ta ɗauko shi kuma ta saka shi a cikin jadawalin 'yan wasan da take buƙata. Sosai ma kuwa. Ce to ai shikenan yanzu ka. To ai shikenan mana, shine kadai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci kawai. Billahi lazi, amma dai Bruno Guimaraes ɗan ƙwallo ne wanda yanzu haka yake riƙe wuta. Ya dage yana son barin ƙungiyar ta Newcastle, kuma ba ko ina yake son zuwa ba sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bari mu jira mu gani shin Newcastle ɗin za ta ci bana da shi ko ya ne abin zai kasance. Da kamar wuya kan gaskiya. Da kamar wuya, tunda ai kamar yadda nake gaya ma kullum sun sallami Anthony Gordon. Sun sallami ɗan wasa Sandro Tonali, sun samu kuɗi fan miliyan 170 akan waɗannan mutane biyu. Fan miliyan 170 yanzu an ci hankalinsa a kwance yake. Shi yasa suka fara wannan tutsu. To shi yasa wani lokaci motsi da wuri a kasuwan yana da amfani. Ka gane ai. Motsi da wuri a kasuwan yana da amfani. Yanzu da a ce sun ce fa da Guimaraes fan miliyan 65 nan, Ko Arsenal suka samu tayin fam miliyan 100 daga wato Tottenham, za su sallami Tonali. Ba wanda zai samu tayin fam miliyan 100 akan ɗan ƙwallon zamanin nan ya tsaya wai ce ba zai sayar ba. Me zai maka kai ka ajiye shi? Musamman irin su Newcastle, akwai wani ƙwallo da zai maka da zai saka ci ribar fam miliyan 100? Inda ba gasar zakaru zaka lashe ba, ba gasar Premier zaka lashe ba, maganar gaskiya. Wanda ka karɓi kuɗin ka kawai ya je can su karata. Shikenan, can in ya ci musu gasar cin kofin Premier, ya ci musu gasar zakaru, to shikenan. Amma kai ka san baka da wannan kayan aikin, baka da su. Shi yasa na ga maka ni wallahi in ƙungiya ne ina da ɗan post, na lissafa na lissafa na gani, wallahi zan sallame ka. Na lissafa na ga ba za ka min ƙwallon miliyan 100 ba, wallahi in aka min tayin miliyan 100 zan ce ka je kawai, na gode, Allah ya saka da alheri. A to kamar yadda Sir Alex Ferguson ya da Cristiano Ronaldo kina Manchester United, duk da shi nasa shi ma ya bayyana cewa ya yi kuskure, saboda bai yi tsammanin zai irin ƙwallon da ya ba a rayuwarsa, bai yi tsammanin zai taka irin matakan da ya taka ba a duniyar ƙwallon kafa. Ya shammace shi ne, amma wallahi abin da ya dace kenan. Mutum nawa ne suka taɓa barin ƙungiya kan irin wannan kuɗin suka yi abin da Ronaldo ya? Shi kaɗai ne, bayan shi ba kowa. Ya je kawai ya tafi da tafiyarsa. Kwarai kuwa, amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kafin mu dangana ƙasar Sifaniya, bayanai sun tabbatar da cewar ɗaya daga cikin manyan mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar, Michael Edwards, ya ajiye aikinsa kuma ya bar ƙungiyar ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Inda yanzu ya tabbata cewar Mike Gordon shine mutumin da zai mai gurbin Michael Edwards a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, bayanan sun tabbatar da cewar har yanzu Liverpool bata kammala cefaninta ba, kuma tabbas Michael Edwards ya zauna ne domin ya tallafa wa ƙungiyar ta kammala duk wani shiri da take da shi domin tunkarar sauran cefanen da yake gabanta a wannan kasuwa. Inda ka sani ba su yi cefanen inganta tawaga ta hanyar da dace ba zuwa wannan lokacin, duk da sun kawo Victor Munoz daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano ko in ce Osasuna a gasar cin kofin La Liga. Sun ɗauko Jeremy Jacquet tun a watan Janairun shekara ta 2026 nan, inda tabbas ɗan wasan yanzu ya haɗe da tawagar Liverpool a shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Amma akwai sauran aiki, musamman yunƙuri na inganta ɓangaren 'yan wasan gaba. Suna da wannan a cikin ransu, kuma tabbas an bayyana cewar Michael Edwards yanzu tafiyarsa ba wai ya tafi ne ya bar sa da jan aiki a gabansa ba, a'a. Wato Mike Gordon yana nan, kuma gashi akwai wato Richard Hughes wanda shi ma yana cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Duka tare da su aka yi waɗannan shirye-shiryen, kuma za su ɗora daga inda suka tsaya tare, inda shi kaɗai tafi, su suna nan za su yi ƙoƙari na ganin sun ci gaba da inganta tawagar ƙungiyar ta Liverpool. Mike Gordon ɗin an ce kamar shi ne mutumin da ya farfaɗo da ƙungiyar ta Liverpool tare da Jurgen Klopp ba. Abinda bayanan suka tabbatar kenan, yana cikin waɗanda suka taka rawar farfaɗo da Liverpool tare da Jurgen Klopp. Na ce to waye gaba ta kai mu? Yawwa, Andoni Iraola yana son kayan aiki, a siyo su da Allah. A siyo mana kayan aiki. Mu dangana ƙasar Sifaniya, sansanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bayanai sun tabbatar, rahotanni daga majiya mai tushe ma karan kansa sun tabbatar da cewar Barcelona ta ƙulla yarjejeniya da Borussia Dortmund na ganin ta mallaki ɗan wasa Karim Adeyemi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Karim Adeyemi, bayanai sun tabbatar da cewar wasu rahotannin sun ce farashin fam euro miliyan 20 da ƙarin kuɗaɗe euro miliyan 7, wasu sun ce euro miliyan 22 da ƙarin kuɗaɗe euro miliyan 9. Na ce ne duka da euro miliyan 30 kawai. A bar shi a euro miliyan 30 ɗin da muke ta bayani kawai. Shikenan, Borussia Dortmund ta sanya yarjejeniya na cewar idan Barcelona ta ci da shi a shekaru masu zuwa, za ta samu kashi 35 na wannan kuɗin, inda ake sa ran cewar Adeyemi zai rantaba hannu akan kontragin shekaru 5 a cikin sansanin Barcelona nan ba da jima ba. Dama na ga muku tuntuni ne. A ce muku sun ɗauka. Bana ne dama shugaba na Barcelona ya buga hankali. Bana ne ya ɗaga hankalinsa. Yana ta bayani, yana ta bayani, yana hankalinsa bai kwanta ba sai an saya tukuna kaza. Yanzu an saya. Sai dai aka saya wai ya turo min wai to yanzu ne hankalinsa ya kwanta. Nace a makare ka zo ai, nace masa kana da ni kana buga hankalinka fi sabilillahi. A to ni da magana kawai zaka min zan baka martani, shikenan ka samu biyan buƙata, kana daga hankali, kwantar da hankalinka. Kasuwan ƴan wasa ne fa, mu a kasuwan ƴan wasa me ba mu sani ba, me ba mu gani ba. To shine ka bar mana kawai ka in na gama kawai ka saurare ni ka shiru abinka. Eh, in ba zai yi ba zan ga ai bana ɓoye ma ka sani, in ba zai yi ba zan ga maka bana ba zai yi, in zai yi zan ce maka mu jira mu gani kawai. Yawwa, to wannan ce fannin tuntuni dama mun ga muku an riga an wuce wajen kuma an wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da ya rage kawai shine mu samu tabbaci a hukumance daga bakin Barcelona na cewar tabbas Karim Adeyemi mallakin su ne. Nace kar su yi mana irin ta Manyu da Ederson ne. A to shine dai.
Karim Adeyemi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ake sa ran cewar zai je Barcelona, rahotannin sun jaddada cewar babu abin da ya shafi wannan cefanen Julian Alvarez. Ana ƙara nanata wannan bayani ne, ba abin da ya shafi wannan cefanen Julian Alvarez. Babu wannan bayanin ko na minti guda. Ana sa ran cewar a ƙarshen wannan makon Barcelona za ta kulla duk wasu yarjejeniyar da suka rage a rantaba hannu akan duk wasu takardu da suke buƙatar a rantaba hannu kai domin ya tabbata cewar Adeyemi sabon ɗan wasan Barcelona ne. Barcelona an bayyana cewar duk da haka tana da shirin ta na musamman na cewa ko ba ta samu Alvarez ba, za ta cefano sabon lamba 9 a wannan kasuwa. Cikin gaskiya ne wannan. Karim Adeyemi euro miliyan 20 ko euro miliyan 30 ai arha banza ka samu. Wallahi ta akwai ɗan na ga maka har yanzu akwai ɗan wasa wurin nan. Ba wai ya mutu ba ne, ba wai ba zai iya ba ne, kawai rashin samun wajen da akwai kwanciyar hankali da daidaito a cikin ƙungiyar da ke ne. Balle nan da zai zo ba wani matsin lamba a kansa sai ya ƙoƙari ma. Kuma ni ban ma san yaron kafarsa ta tana da kyau wallahi sai yanzu. Na ga yana da kafan hagu mai kyau wanda kullum yake ɗirka ta. In ya ɗirki ƙwallo malam tare ta fa sai an yi da gaske. Gashi yana da santsi, yanka mutane kan wannan abincinsa ne. To shi yasa ban ji mamaki ba da bayanai suke ƙara jaddada cewa zai shigo ne a matsayin mataimaki ga wato fitaccen ɗan wasan gaban Barcelona Lamine Yamal. To sai ma ko wannan cefanen babu asara ciki. Wani lokaci dama 'yan masu ɗan ƙaramin kuɗin nan zaka zuwa ka zaka je ka saya. Tunda ai yanzu yaƙini shine lashe gasar cin kofin zakaru, kuma akwai lokutan da za su zo ɗan wasan ka na gaban za su gaji, kana buƙatar masu tallafa musu daga benci. Akwai lokacin da zai zo ma ɗan wasan bencin su ne za su shigo su kawo maka sakamakon wasanni. To sayan sa Adeyemi da shi da Anthony Gordon da ake ta tara su yana da matuƙar amfani, ko da za su kasance mataimaka ne ga Rafinha da shi da Lamine Yamal a wannan toga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Gordon ka ai kaga abin da ya buga. Kaga abin da ya buga shi a mintuna da ya buga ma 90 karansu da ƙasar Ingila, yadda ka san yana da kafureto uku. Wallahi yadda ka san yana da gasket wani sabo kuma du'a ce. Ba ruwansa, kawai aiki aka sake jiki aka tukuru. To abin da ya sa Flick yake son sa kenan. Abin da ya sa Flick ya so kashi kenan. To Adeyemi ma yana da irin wannan a jikinsa. Dan ka san Flick ba zai taɓa saya maka ɗan ƙwallon da ba shi da irin wannan kuzarin ba ko na minti guda. Ƙwarai ku da gaske. Amma bari mu jira mu gani. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kakan wasa mai zuwa a yunƙurin bunƙasa tawaga. To dama ana ta hasashen cewar wannan cefanen da Barcelona take akwai yiwuwar ɗaya daga cikin 'yan wasan ta na gaba zai bar ƙungiyar. To yanzu rahotannin da suke fitowa sun tabbatar da cewar ɗan wasan gaban Barcelona na ƙasar Spaniya Ferran Torres ya kulle yarjejeniyar wato kontragi da albashi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu PSG. Yanzu PSG za ta shiga matakin tattaunawa ne da Barcelona domin ta ɗauki wannan ɗan wasan. Na ce to Ferran Torres kuma a PSG, ikon Allah kenan, sai kallo. To bari mu jira mu gani. Eh, bari mu jira mu gani. Ferran Torres tun da kulle yarjejeniya, za mu jira mu ga shin ya abin zai kasance dangane da makomar Ferran Torres na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Da ai dama ba wani sansa kuke ba, maganar gaskiya. Ku da ke ban ga laifin ku ba saboda yana cutan ku da yawa gaskiya, yana barar da damar miki, yana cin ƙwallo kan amma barinsa ya fi yawa ne. Shi shine damuwansa. Shine damuwansa. Kai mu karkare bayanan mu a sansanin Real Madrid inda Boka iso. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun ƙara fito mana da wani alƙalin ƙididdiga. Ka san me suka ce yanzu kuma? Yanzu sun ce gasar cin kofin duniya yanzu haka babu 'yan wasan da suka kai na Real Madrid zara ƙwallo a raga. Ba musu, wallahi gaskiya ne. Idan na tauye da na bincika na lissafa, sun zara ƙwallo 17. Kylian Mbappe yana da 8, Vinicius Junior yana da 4. Kaga in ka haɗa 8 da 4 kana da 12. Jude Bellingham yana da ƙwallo 5. Yawwa, Jude Bellingham yana da ƙwallo 5, tunda mun lissafa 12 ka ƙara 5 ta kai 17 kenan. To ka gani lissafin ka ya riga ya fito cikin kwanciyar hankali. Ka samu wannan lissafin cikakke. Yawwa. To bayanan sun tabbatar da cewa yanzu tawagar 'yan wasan Real Madrid ƙwallo biyu ne kacal tsakanin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da ke gasar cin kofin duniya da kafa sabon tarihin zira ƙwallaye daga ƙungiya guda ɗaya a gasar cin kofin duniya. Kwarai ku da gaske, dan dama tarihin ƙwallo 18 ne da 'yan wasan ƙungiya guda ɗaya suka taɓa zira. Yanzu 'yan Madrid ma suna da 17. Kaga suka ƙara ɗaya sun zo kan kankan da tarihin ya zama 18. In suka ƙara ɗaya kuma yasa nake maka ƙwallo biyu ta zama ƙwallo 19, sun kafa sabon tarihi. A shekara ta 2014 tawagar 'yan wasan Bayern sun zo kan kankan da wannan tarihi. A shekara ta 2018 tawagar 'yan wasan PSG su ma sun zo kan kankan da wannan tarihi tunda sun taka rawa a shekara ta 2018. Lokacin su waye ne 'yan Faransa ne ma a shekara ta 2018 da PSG da suka taka irin wannan rawa. Da suka zara ƙwallo ɗaya har guda 18 a wannan shekara. Mbappe, tabbas Kylian Mbappe shine, ƙwarai kuwa shine.
Shi ne, eh, sosai ma kuwa na tuno shi ne. To shi ne bayanin. Yanzu dai bayanin guda ɗaya shine yanzu bayan da za a yi ni da kaina yanzu in kalli kaina ma ko in kalli ko Buhari Lawan ne in ce masa wannan tarihin ƙarya ne, ba zai kafu ba. Bayan da yana da Bellingham har yanzu, tana da ɗan wasa da mai sunan shi Kylian Mbappe har yanzu a ƙasa. To sai dai kawai a zuba ido a ga abin da zai je zo. Bari mu gani. Eh, bari mu gani a irin ƙwallon da suke zira, musamman Mbappe, kai ka san ƙwallo biyu ba wani zancen buga hankali ba ne yayi. Sosai ma kuwa Kylian Mbappe wanda tabbas duk wannan ƙarfi na kafa wannan sabon tarihi yana kan kafaɗinsa, an bayyana cewa gwiwansa ana nan ana duba ta kuma za a ci gaba da bibiyanta a shirye-shiryen da suke na tunkarar ƙasar Sifaniya yanzu haka a wasansu na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. To Boka iso. Jose Mourinho ya iso sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da ma'aikatansa, da gan shi daga gajeren wandonsa, shi da su Sami Khedira suna tsaye ana nazari. Wajen an ɗauki hotuna an wallafa su a shafukan sada zumunta. Na ci Allah sarki Boka. Boka ya iso ɗan bala'in nan, haba malam, Boka ya iso. Jose Mourinho ba tare da ɓata lokaci ba ya kalamansa na farko a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda ya bayyana cewa ba shi da isassun kalamai a bakinsa da zai iya bayyana abin da yake ji a wannan lokacin bayan dawowansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace tabbas akwai abin da suke son cimma, akwai yaƙinin da suke da shi a ransu. Yace a halin yanzu tabbas suna nan suna aiki tukuru kuma sun ma riga sun fara aikin tuntuni tukuru domin ganin cewar sun tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ta koma matakin da ta saba zama a wajen. Eh, ƙwarai ku da gaske. Yace akwai bambanci tsakanin wato lokutan da suke aiki a baya da kuma yanzu. Yace saboda a yanzu akwai dama da ake da shi na zaka iya aiki a ko ina kake a faɗin duniya. Yace don haka shi yasa tun tuntuni ya zama da cewar sun riga sun dukufa suna aiki tukuru tare da mahukunta a cikin sansanin Real Madrid din a ɓangarori daban-daban. Yace suna aiki tun tuntuni saboda dama da suke da shi na wato na'urori daban-daban da suke tattauna. Yace yanzu isan su ƙungiyar ta Real Madrid sun shigo ne kawai domin su duba su gani shin ababen da suka yi ya suke, kuma ababen da suke shirin yi a wani mataki ake a halin yanzu na ƙoƙarin ci gaba da tallafa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid da suke ci gaba da a halin yanzu. Yace menene abin da ya rage yanzu shine damuwarsu kawai. Jose Mourinho, sabon mai horas da 'yan wasan Real Madrid din, ya bayyana cewa yanzu fa dawowansa Real Madrid ya zo ne tallafa kowa ya taka rawar gani a mataki na farko. Suna so ne su fito da wani ainihin hanya da za su yi aiki tare da nuna yaƙini na samun nasara a matakin ƙungiyar da ya san menene taka rawa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yace don haka tabbas bayani da zai tabbatar da shi guda ɗaya nan gurin shine girmamawa ne a gare shi na ganin ya aikin horas da wannan ƙungiya ta Real Madrid. Yace abin yana burge shi, abin yana burge shi. Yace ba wai magana ne na aiki wa Real Madrid ba. Eh, ƙwarai ku da gaske. Yace ba wai magana ne na aiki wa Real Madrid ba. Yace a magana ne na wato aiki wa ita ainihin uwar ƙungiyar ta Real Madrid. Jose Mourinho kenan. Jose Mourinho kenan. Yace ba wai ka zo kai aiki wa Real Madrid ba ne, a magana ne na yin aiki wa Real Madrid din, ba wai ka zo ka musu aiki ba, magana ne na kai aiki kawai. Magana ne na kai aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Jose Mourinho ya tabbatar da cewar tabbas a daidai wannan lokaci za su fara aiki tare da tawagar 'yan wasan Real Madrid din na wato matasan 'yan wasa, inda bayyana cewa dama ne a gare shi na ganin ya san wasu irin matasan 'yan wasa ne suke cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu. Yace ka bari sai an rubuta ma takarda da safe daga ofishin Florentino Perez, nan ne zaka gane. Real Madrid ƙungiya ce wanda a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewar tana nan tana ci gaba da aiki tukuru domin sabunta kontragin wasu daga cikin manyan 'yan wasanta. Abin da aka faɗa kenan. An ce ba a bayyana sunan 'yan wasan ba tukuna, amma tana nan tana aiki tukuru domin sabunta kontragin waɗannan jerin 'yan wasa. Vinicius Junior shi ma an bayyana cewar jami'in sa nan ba da jima ba zai tuntuɓi ƙungiyar ta Real Madrid su sani shin menene matakin da ake kuma ya ne zai sabunta kontragin ne ko kuma tafiya zai yi. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai a daidai wannan gaba na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribe.